Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masoya Allah, masoya manzon Allah, masoya Maulana Shehu Tijjani, Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim da Maulana Shehu Ɗahiru Usman da sauran bayin Allah na gari. Wannan shashi ne na ahalullahi, wato duk wani ahali wannan shashin nasa ne. Muna muku barka da zuwa wannan shashin. Kuma a cikin wannan bidiyo namu a yau za mu sanar da ku yadda bayin Allah bawa ya kamata ya zamto a wajen Ubangijinsa. Tsakaninka da Ubangijinka babu dole. Wannan bawan Allah, wato malamin da zai mana karatu a yau, malami ne wanda ya yi magana sosai na kama zuci akan yadda ya kamata bawa ya kasance wa Ubangijinsa, babu dole wa Allah. Kuma in ka san kanka, dole za ka san waye Allahnka. Ina son ku saurara sosai a cikin wannan bidiyo ɗin. Idan farkon zuwanka kenan, ka danna alaman ƙararrawa, ka danna alaman subscribing, sannan ka sake danna alaman ƙararrawa domin lokacin da muka saki bidiyo za ka same shi a cikin inbox ɗinka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Da haka a wannan gaba ya zama wajibi kowa ya hattara. Mu sani ko da mun gabatar da ayyuka na alkhairi na da'a ga Allah cikin kyautata niyyarmu da ikhlasi, ba mu da garantin Allah ya karɓa. Da haka kada mu ruɗu da duk wani abu da muke yi na ibada ko kuma na neman kusanci ga Allah subhanahu wataala. Saboda shi Allah fa'alun lima yurid, wandara ne, mai aikata abin da ya so ne, ba tare da tuntuɓa ba, ba tare da shawara ba, ba tare da izini ba, ba tare da neman sahalewa wani ba. Da haka ya zamo lam yalid wa lam yulad. Lam yalid bai haifa ballantana ai masa shagwaba, wa lam yulad ba a haife shi ba ballantana a tirsasa shi yayi abin da bai ga dama ba. Da haka Allah zai saka mana cikin ayyukanmu da falalarsa da rahamarsa ne kawai, ba wai dan mun cancanta ba ko kuma abin da muka yi ya kai wani abu a wajensa. Shi yasa zaka ga idan bawa ya san kansa, to lallai zai san mahaliccinsa, zai kuma san alƙadarin mahaliccinsa, sannan zai taka a sannu. Duk abin da kake yi na da'a ga Allah, kar ka sake ya ruɗe ka, kar ka sake ka kalli wannan abin a matsayin wani abu, ballantana har kai gadara da shi. Wa za ka yi wa gadara? Allah za ka yi wa gadara? Da hankali da tunani, duk abin da kake yi in ka duba mafi kusanci da kai, za ka samu wanda yake wannan abin ninki ba ninki. Za ka samu wanda za ka kwatanta shi da kai, shi akwai ne kai babu. To a jinsinka kenan, ɗan uwanka ɗan adam. Da haka duk abin da muke mu kalle shi ba a bakin komai ba, wanda wannan zahira ita sufai suke kiranta da inkaru that. Inkaru that, wato ka nuna ma baka san kanka ba, ko me kake ka gan shi ba a bakin komai ba. Wannan ita ce tarbiyya ta sufaye, kuma akan ta muke tafiya. Shi yasa ko da an ce ai tawassuli da ayyuka, za ku ga wato su sufaye ba ma sa kallon ayyukan nasu ballantana har su tawassuli da su. Suna ganin ba su komai ba, to me har za su zo su ce Allah dan kaza da muka yi kai mana? Shi yasa suke fakewa da wanda suka san sun isa a wajen Allah, su ce Allah dan su kai mana. Sahun farko dai shugaban halitta gaba ɗaya, wanda dukkan aikinka, duk tillinsa, duk yawansa, duk tsarkake niyyarka da kai, kai ma ka san ba a magana, ana maganar wanda babu kamarsa a wajen Allah. Daka in dai har za a fake da kyakkyawan aiki a wajen Allah a roƙe shi yayi wani abu dan wani abu, to yaga kuma wanda shine sila kyakkyawan aikin, yaga wanda shi ya zo da kyakkyawan aikin har aka bambance tsakanin kyakkyawa da mummuna. Ya kamata ƴan uwa tunaninmu ya dawo jikinmu, hankalinmu. Ko da baka da ilimi, akwai abin da ya kamata a ce kana da tunani, kana da basira wacce za ta tantance maka tsaba daga tsakuwa.
To alhamdulillah, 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 mun ji dai yadda wannan bawan Allah ya yi magana sosai, kuma ga mai hankali zai fahimci abin da ake nufi. Tsakaninka da Allah babu dole, tsakaninka da Allah rarrashi. Kuma sannan in bawa ya san kansa, na tabbata zai gane waye Allahnsa, kuma zai san cewa Allahnsa shine Arhamar Rahimina. Kada ka manta ka danna alamar subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin duk lokacin da muka saki bidiyo da ka samu. Kuma idan nan Allah muna son ka comment muna da sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin wannan bidiyo ɗin, sannan ka comment muna da sallallahu alaihi wasallam ma ya isa. Sannan dan Allah dan Annabi a sharing wannan bidiyo ɗin saboda al'umma su amfana, su san abin da za ka yi wa bawan Allahnka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huta lafiya.